Sai ta yi tsugunne tana kuka, wayo ni ya Allah, yanzu ni ya kun iza ne kun ƙi kun fidda ni.
Hawa mai tuwa ma dallado.
Wayo ni ya Allah, yanzu ni ya kun iza ne kun gaza fidda ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce Makofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 25, wanda ala kullum halin manufa da kuma niyya shine a haska kama mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci a kan yadda ake mulkarsu da yadda ake gudanar dukiyarsu daga bakin gwamnati wadda ta zo da ikirarin za ta yi faɗa da yaƙi da cin rashawa da cin hanci da rashawa, wadda kuma za ta yi mulki da jagoranci bisa ga adalci, ihsani, amana da kuma gwamnati akan faifai. A fitowa ta 24 na yi raddi ne na farko akan kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo. Fitowa ma ta 25 ci gaba da raddin nan ne. Misali, abin da ya kamata kwamishina Gwajo-Gwajo ya fito shine ya ƙaryata ɗaya bayan ɗaya akan ikirari da kuma labaran da na bayar, ba ya yi hali irin na shirwa ba, shu ya fito ya ɗauka ya koma sama, babu wani ma'ana, babu wani hankali a cikin raddinsa. Misali, ai na ba da labarin cewa an cire kuɗi 1,323,529,000.41 daga asusun ajiya na kowace ƙaramar hukuma da ke Access Bank a cikin wata na uku shekara ta 2020, a cikin wannan shekarar. Sannan ina aka sa kuɗin nan? An zuba kuɗin nan a cikin asusun ajiya na Ministry for Local Government Operations Account da ke ina? Da ke Access Bank. Wani account number? 0005489910. Nawa ne kuɗin? 44,999,999.94. Menene dalilin cire kuɗin nan? Ga abin da Bauta ta ce: recovery of missing local government trucks. Wa'annan dai motocin wai an ce sun ɓace, za a je a yi recovery ɗinsu. Motocin da ka ce ka ba da haya don ƙananan hukumomi su samu kuɗin shiga, wata rana can ka ba da labari a January ya cewa za ka je neman su, ka cire miliyan 20. A February ka cire miliyan 20, ka ce za ka bi abinsu, za ka bi sawunsu. Yanzu a March ka tabbatar da sun ɓace, saboda ka ce za ka je recovery of missing trucks. Shi sai ka linka kuɗin, ka mai da kuɗin nan miliyan 44, ka zuba a cikin account ɗin Ministry for Local Government. Kuma kuɗin nan ba sa cikin kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2020. Kuma har ya zuwa yau, yau wata 4 bayan an cire kuɗin nan, ba mota ko ɗaya da aka gano aka maido ta. Wannan kawai sata ce ɓaro-ɓaro, yaudara ce, cuta ce, cin amana ne, sama da faɗi ne. Wai irin wa'annan mutane ne ake tara wai sai addu'a yau bakin Mahadi rufe. Wallahi kun ma raina addu'a. Wallahi da kun zama matsayin addu'a ba za ku irin wannan addu'a ba, dan wallahi addu'an nan sai ta dawo maku gaba ɗayan ku. Duk mai wata mummunan addu'a ko mai wani mummunan nufi ko mai wata maƙarƙashiya ko zagon ƙasa ko mugun tanadi ko surkulla ko tsafi a kan wannan tafiyar tawa, wallahi ga ya can a ƙasa, addu'a shi za ta kama. Duk wata muguwa addu'a da kuka yi, billahi azim kanku za ta koma. Saboda ni abin da ke faɗa ciki ba sharri ba ƙarya. Idan ka fi ƙarfin mutum da hujja, sai ya koma yi maka ma sharri Da zambo da ƙarya. Duk na ga wasu ƙananan marubuta makwaɗaita wanda ake ba 50,000, 100,000 suna rubuce-rubucen banza a kaina. Wannan ba zai kawar da ni daga wannan tafarki da na ɗora kaina akai ba. Kuma a Allah kawai na miƙa al'amarina, kuma ya isa mani akan komi, kuma da ƙarfinsa da izzarsa da iliminsa da hikimarsa da basirarsa da ƙahariyarsa da amincewarsa nake yin wannan abu. Kuma ba zan fasa ba, insha Allah sai an samu nasara. Abin da ya faru, kwamishina, in ba ka iya mai damar radi da Turanci, ka yi da Hausa, zan fahimta, zan gane in Turancin ne maka wuya. Ya kamata ka ba mutanen Katsina ansa cewa Mahadi ya ce ran 18 ga watan 3 shekara ta 2020 kowace ƙaramar hukuma an cire mata 118,264 da kobo 71. In kai sau 34, an cire miliyan 27 da 855. Ina aka zuba? An zuba a cikin account ɗin Subeb. Wani banki? Fidelity Bank. Wani account? 5030066551. Wace rana? 18 ga watan 3. Me aka ce za a yi? A jikin voucher an rubuta cewa "Procurement installation of 350 kVA generator in special primary school in Katsina." Wai kuɗin nan da aka cire za a sai ma wata primary ita kaɗai guda ɗaya, primary school wadda ba ta kwana ba, za a sai mata generator na miliyan 200, na miliyan 27 da 855, generator mai ƙarfin kVA 350 kVA. Ko a gidan gwamnati ba generator 350 kVA. Ko a water board inda ake famfin ruwan Katsina ba generator ɗin 350 kVA. Babu gidan wani kwamishina ko gidan SSG ko permanent secretary, babu gidan wani mai kuɗi a Katsina wanda za ka samu generator 350 kVA. Amma saboda hikima da basira da bata hankali da shiga duhu na kwamishinan ƙananan hukumomi, wa an cire kuɗin ƙananan hukumomi an sai ma firamare guda ɗaya Katsina janareta na miliyan 27, janareta mai ƙarfin 350 kVA. Kuma in ka a cikin kasafin kuɗin ƙananan hukumomi babu wannan tanadin da aka yi, kuma ba inda aka nuna an sai janareta nan, babu wani procurement process. Shin sannan ma in kwamishina ka isa, ka fito ka gaya mana cewa mu je primary school kaza, kila ma primary school aka yi ta ƙofar sauran unguwarmu. Mahadi, ka je unguwar primary ta ƙofar na aka kai, ko kuma ka gaya mana wace unguwa, wace primary ce aka kai wannan generator, don mu tabbatar da gaskiya ka ko ka. Kar ka kauce ma irin wannan tambayoyin, don zan ci gaba da yin su akan hukumarka, akan ministry ɗinka, wallahi sai illa masha Allah. Ran 21 ga watan Nuwamba 2019 an cire kuɗi miliyan 344,827 da kobo 59, sau 34 kuɗi miliyan 10 da kobo 11. Ina aka zuba su? Access Bank. Wani account? 0005489824. Ina aka sa? An sa Katsina Emirate Council account, shine account ɗinsu. Me aka ce za a yi kuɗin nan? Za a ba sarki Katsina, mai martaba Sarkin Katsina zai ta yi ƙasar Misira. Me zai yi? Zai je duba lafiyarsa ne. Abin tambaya nan, mai martaba Sarkin Katsina, doka ta ce a riƙa ɗiba kuɗi kishi 5% na kuɗin kowace ƙaramar hukuma kowane wata a baka. Ko ana ba ko ba a baka, wannan labari ne daban, mun yi irin wani manganin baya. Amma a yaushe za a ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi, mai martaba sarki? In dai an zuba kuɗin nan, ka duba, amma account ɗin Emirate Council aka ce an zuba miliyan 10 kuma sun shiga. Yaushe za a ɗauki kuɗin talakawa na ƙauye wanda Panadol ke gagarar su, allurar malaria ke gagarar su, maganin amai zawo ya gagare su, amma ɗauki miliyan 10 a cikin kuɗin talakawa wanda ba asibiti, ba magani, ba ruwan sha, ba kwanciyar hankali, ba magana mai daɗi, a ɗauka a ba mutum ɗaya tilo waya ti diba lafiyarsa? Ransa ya fi ran talakawa ne? Kuma mai hakimi da dagaci da mai gari da mai anguwa, su kuma idan ba su da lafiya, su kuma zai biya musu kuɗin asibiti? Ko ba su da gata? Wannan kuɗin da aka ɗauka har a wajen Allah haramun ne, har a wajen Allah zalunci ne, har a wajen Allah cuta ne.
Ci gaba da riƙe kuɗin nan shine kuma ci gaba da zalunci. Irin wannan ne ya kamata kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo ka zo ka yi bayani da Hausa, ka ce mutane ƙarya ne ba a cire kuɗin nan ba a wannan ranar da Mahdi ya faɗa, ƙarya ne ba a cire miliyan 10 ba, ƙarya ne account number da Mahdi ya faɗa na Emirate Council na Katsina, kuma ƙarya ne akwai tanadi a budget, kuma wannan abin da muka yi yayi daidai. Ƙananan hukumomi da ke fama da 'yan gudun hijira, kowace ƙaramar hukuma akwai masu bukatu, a ɗebi kuɗin saboda rashin imani a baiwa mutum ɗaya tilo. A dai duba, wannan ba shi ake ce mu jagoranci akan adalci da amana da tausayi da rangwame ba. Ba shi ba ne gwamnati a faifai. A dai sake ma gwamnati suna. Shi ya kamata ka karyata. Ko kuma kawai a farka wata safiya, 19 ga watan 11 shekara ta 2019, kawai sai aka ce kowace ƙaramar hukuma da ke ƙarƙashin mai martaba Sarkin Katsina, ƙaramin ƙananan hukumomi 29, kowace a cire mata 588,235 da kobo 29. Shi yana da ƙananan hukumomi 29. In kai su 29, aka cire 17,058,823 da kobo 41. Aka ce mi? Aka ce a zuba a cikin account ɗin Ministry for Local Government. Da can ai akwai account ɗin shi da zai ta yi Egypt. In gaskiya ne kuɗin nan a zuba a cikin account ɗin shi, don me aka ce za a yi da kuɗin? A baiwa Sarkin Daura da Sarkin Katsina tallafi da agaji da taimako. Haka aka rubuta a voucher, a ba su tallafi da agaji da taimako. Mai martaba Sarkin Katsina 17,058,823 da kobo 41. Shi kuma martaba Sarkin Daura 2,941,176 da kobo 45. Aka zuba a cikin account. Mai martaba Sarkin Daura yana da account na Daura Emirate Council. Mai martaba Sarkin Katsina da account na Katsina Emirate Council, kuma ga lambar shi mun faɗa. Ba a zuba kuɗaɗen nan a cikin account ɗinsu ba, sai aka zuba a cikin account ɗin Ministry for Local Government. A matsayin me? A matsayin taimako, agaji zuwa ga sarakai masu martaba Katsina da Daura. In ka diba a cikin kasafin tsarin kuɗi na ƙananan hukumomi na shekara ta 2019, babu wannan tanadin. Kuma a ba su agaji da taimako a kan mi? Suna da kuɗaɗensu wanda doka ta ce a ba su. In suna bin ku waɗannan kuɗi kuma suna bin ku, ku ba su kuɗinsu. Ba ka bai wanda ke bin ka bashi, ka bashi kyauta. Wannan ba hankali ba da daƙiƙanci ne, jahilci ne. Wannan bin ka kuɗi ka ce wani ga kyauta na baka, ka biya bashi mana, because bashi abin tambaya ne ran lahira. In ko ba kyauta ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Kyauta kamar shan kwakwa ne, buƙatar rai ne, amma bashi wajibi ne ka biya. Babu budgetary provision. Sannan idan ka ba sarakan nan tallafi da taimako ba dalili, su kuma talakawa zai tallafa musu? Wa zai taimake su? Suna cikin kunci, suna cikin tashin hankali, ga yunwa, ga fatara, ga sauro, ga ciwo, ga amai, ga zawo, ga rashin ruwa, ga rashin wuta, ga rashin hanya. Wadda ba ga cewa sun cancanta ka ba su tallafi ba, wai za ka tallafa musu sarakai guda biyu. Kuma da ka tashi ba da tallafin ma, sai ka zuba kuɗin tallafin a cikin account ɗin ma'aikata ka kai commissioner for local government. In an ba sarakan nan sun sani, in ba a ba su ba sun sani, amma mu mun san abin da ya faru. Cikin lokaci mai zuwa insha Allah komi zai bayyana. Amma nan zalunci ne, yaudara ce, cin amana ne. Irin wannan ne ya kamata kwamishina ka karyata da Hausa yadda za a fahimce ka, ka ce ba gaskiya ba ne ba. Ko kuma aka farka wata rana 6 ga watan 12 shekara ta 2019, kawai sai aka farka aka ce kowace ƙaramar hukuma 34 a cire masu kowace 545,558 da kuma 24. Kuɗi sun koma 18,550,000. Me za a yi da su? A zuba a cikin account, kuma an zuba a cikin account ɗin Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. A wani banki? A bankin Access Bank. Wani account number? Wannan dai notorious account ɗin, 0005489910. Me aka ce za a da kuɗin nan? Cewa za a ba kwamishina kai gwajo-gwajo, za ka ɗauki miliyan 18 da aka cire, za ka yi rangadin ƙananan hukumomi 34. Labari ya zo tabbatacce kwana 4 kai ka gama kuma ka anshi wannan kuɗi miliyan 18. Ya Allah, Allah ka ceci talakawan jihar Katsina.
Allah ka ceci ƙauyen jihar Katsina. Ƙananan hukumomi sun durƙushe gaba ɗaya. An ƙwace dukiyarsu, an fisge dukiyoyinsu, an sace dukiyoyinsu, an baiwa tsirarin mutane suna wadaƙa, suna walwala, suna batayawa, suna jin daɗi, suna gine-ginen gidaje, suna sayan motoci, suna kai 'ya'yansu ƙasashen waje suna karatu. 'Ya'yan talaka ko oho. Daɗin gobe saurin zuwa. Daɗin gobe saurin zuwa. Ko kuma ya kamata a ce kwamishinan ƙananan hukumomi da sarautu da masarautu, ka ƙaryata labarin na bada cewa 5 ga watan 3 shekara ta 2020, wannan shekarar, wata na uku, kowace ƙaramar hukuma an cire mata 1,029,411 da kobo 77. Sau 34, miliyan 35 da kobo 18. Wa aka ba? Daga ina aka cire? Daga asusun ajiya na dukkan ƙananan hukumomi 34 da ke Access Bank. Ina aka zuba? Sai aka zuba kuɗin a cikin account ɗin Keystone. Mai lamba nawa? Account number 1001153056. Menene suna account ɗin? Katsina State House of Assembly. Me aka ce a voucher? Conduct of 2020 budget defense. An baiwa majalisar Katsina, kwamitin tantance kasafin kuɗi na shekara 2020, an ba su cin hanci da rashawa na miliyan 35 kafin a yi budget defense. Kuma wallahi billahi, duk wani shugaban ƙaramar hukuma da treasurer ya san an cire kuɗin nan. Akwai vouchers a hannuna, ga account number, akwai bank statement. Kuɗin nan sun shiga. Kuɗin nan cin hanci ne, rashawa ce, zalunci ne, barazana ce, sama da faɗi ku da cin amana, cewa ƙananan hukumomi sai sun ba da cin hanci sannan a ba su kasafin kuɗi, kamar yadda ake ta zargi cewa a majalisun tarayya ma manya-manyan jami'an gwamnati masu shugabancin cibiyoyin gwamnati su ma sai sun ba da hanci ake ba su bajet ɗinsu. Wannan cin amana ne. Kuma in ma ka diba kasafin kuɗin wannan shekarar da ake cewa za a je a gabatar a kare gaban majalisa, babu wannan tanadin a cikin kasafin kuɗin. Wai mai yin mai dokar gyangyaɗi shi ke bacci. Ku ne wanda ya kamata in an yi cuta kusa ido. Ku ne 'yan majalisa ake ba cin hanci daga masu rauni, ƙananan hukumomi. Kun buɗe masu ido ko fingita su, an kwasa masu kuɗi. Wannan shine pure bribery, pure corruption, pure extortion, cin hanci, rashawa da ƙwace da ranakata. Wanda shi ake ce sauke mu raba. Kawo kasafin kuɗinka in ɗebi nawa, ka ban nawa kafin ma in baka naka. Shi ake ce sauke mu raba. Daɗin gobe saurin zuwa. Shi ya kamata ka ƙaryata gwajo-gwajo cewa wannan abun ba gaskiya ba ne ba. Shi ya kamata ka yi da Hausa, ka yi da Hausa. In ba ka yi Turanci ba, ka yi da Hausa yadda kowa zai fahimce ka. Kowace irin Hausa, kowane irin dialect ka yi, za mu fahimce ka. Shi ya kamata ka karyata. Ko kuma ka ce labarin na bada 10 ga watan Julai, wannan Julai, 10 ga watan Julai da ya wuce, shekara ta 2020, an cire ma kowace ƙaramar hukuma 253,125, sau 34, miliyan 8 da dubu 606. Mina aka sa kuɗin? An sanya a cikin account ɗin Ministry for Local Government, account number 0005489910. Wake da account ɗin? Ma'aikatan ƙananan hukumomi. Me za a yi da kuɗin? Za a sai ƙananan janaratoci guda 100, procurement of 100 number mobile generators. Na wane ne da aka sayawa aka ba? Menene sunayensu? Ta wace hanya aka ba da kwangilar? To kuma matsalar ma shine babu tanadi a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar da aka ce an cire wannan kuɗin. Ya kamata ka karyata wannan guje-guje. Ko kuma ka karyata cewa shekara ta ranar wata 27 ga watan Mai 2020 ga wani abun al'ajabi da ya faru. Aka farka ƙarƙashin kowace ƙaramar hukuma Asusun ajiyar ke Access Bank, aka cire ma kowace 6,474,102.34. Adadin kuɗi 122,119,479.56. Ina aka zuba? An zuba a cikin account mai namba 1010526528. Wake da account ɗin? MD Ruwasa. Me aka rubuta a voucher? Wai an ba da counter contribution of COVID-19. Ruwasa, ma'aikatar da ke harka ta maganar ruwa, ruwa ga ƙauyuka, mu yi haɗa ta da kuɗin COVID-19 har miliyan 220? Bayan an yi amai an lashe, idan aka je UBA za a ga account number 1022751974. Ya suna account ɗin? Katsina State COVID-19. Inda cikin wannan account da aka zuba, to zargin zai ragu, amma ba zai wuce ba. Ko kuma da ma an zuba account kuɗin a cikin account ɗin ma'aikatar lafiya ko ma'aikatar Primary Health Care Development Agency, ba a zuba kuɗin nan ba. Sai aka ɗabi kuɗin COVID miliyan 220 sai aka zuba a cikin ma'aikatar Ruwasa. Kwamishina Gwajo-Gwajo, hankali bai ɗauki wannan ba. Irin su ya kamata ka zo kai mutane bayani cewa abubuwan da Mahadi ya faɗa game da kuɗin COVID a cikin account ɗin Ruwasa ƙarya ke. Kuɗi da sun shiga, mun gani, akwai tabbatattar hujja a hannu. Wallahi kuɗi sun shiga, sun shiga muraran. Kuma inda za ka ga yadda aka kashe su, wallahi sai ka fashe da kuka mai saurare. Yadda aka yi watan su sun shiga yawan shekara, ka ga yadda aka yi watan da wa'annan kuɗin. Wannan cuta ce, zalunci ne, yaudara ce, sama da faɗi ne wallahi aka yi. Kuma wallahi sai Allah ya tambayi duk wanda ke da hannu. Na fara ba ku labarin Ruwasa, wani ya da kwanci asibiti, akwai wanda zan ƙara kwantarwa. In dai irin wannan labarin ne zai kwantar da ku asibiti, to ɗaya bayan ɗaya sai ne maku figa irin ta kaza, gashi gashi. Insha Allah wannan satin mai zuwa zan ba ku labari wanda tabbas sai an ƙara kwanciya asibiti. Shi ma game da Ruwasa ne, labari ne mara daɗi na renin wayo, na cin amana, na sama da faɗi, na yaudara a ƙarƙashin gwamnati da ake cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani. Lalle kam kowa ya gani, mun gani. Irin wannan abu ya kamata ka karautawa, ƙarawa da ƙarau gwajo-gwajo. Ni ina da tabbataccen yaƙini cewa a ƙarƙashin jagorancinka daga shekara ta 2016 zuwa ƙarshen shekara ta 2019 ka yi jagoranci ko kun yi jagoranci ko kuna jagoranci ko ƙarya ko sata ko cuta ko yaudara ko sama da faɗi ko karkatar da kuɗi na ƙananan hukumomi wanda adadinsu ya kai biliyan 74 da dubu ɗari tara da miliyan 940 da dubu 103 da naira 42. Lalle wa'annan kuɗin ko an karkatar da su, ko an sace su muraran, ko an yi amfani da su ta hanyar da ba su dace ba, ko an salwantar da su, ko an ɓatar da su ba kan doka ba, ba kan ƙa'ida ba, ba kan sharɗan da aka amince ba. Shi ma ya kamata ka fito ka ƙaryata cewa wa'annan kuɗin da na ambata ƙarya ne, amma ka zo da hujja, ka zo da salo ƙarƙashin ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ƙasa da haka mu ba mahaukata ba ne ba, ko mutanen Katsina ba mahaukata ba ne ba, sun san abin da suke yi, sun san ban fitowa in yi wannan magana hakan nan kawai ta bushasha. Ga abubuwan da ke nan gaba insha Allah a fitowa ta 26, fitowa a 27, 28 na gaba, Allah ba mu rai da rayuwa da lafiya, zan ba ku labarin yadda Aka riƙa amfani da dukiyar jihar Katsina a ƙarƙashin ma'aikata ta ilimi, aka riƙa wadaƙa da facaka da wulaƙanta dukiyar mutane da sunan wai ana gyaran makarantu. Abinda zan maku, kowace ƙaramar hukuma zan fito maku da makarantunku in gaya muku makaranta kaza. Misali zan baku misali uku yanzu kafin mu tafi. An ce an ɗauki kuɗi miliyan 62, miliyan 62 da dubu 89 da 419 da kowace 98. Me aka yi da su? Wai an yi renovation na Waziri Zayyana Science Primary School. Primary school ce ta Waziri Zayyana, inda take kuna ji na kun sani. An kashe mata miliyan 62, an yi mata gyara, fenti. Wa'anda ke makwaka da makarantar nan, dan girman Allah ku je ku diba. Miliyan 62 fa sai ta ga primary school mai ɗakuna 10, azuzuwa 10, da kujeri da tebura da fenti da komi, miliyan 62. Amma sai aka ce an yi amfani da ita an yi fenti da 'yan gyare-gyare na miliyan 62 a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Kuma yana daga cikin wai nasarorin da aka samu na inganta ilimi a Katsina, a cewar sakataren gwamnatin jihar Katsina. Ko kuma ku je Hassan Usman Katsina Science Primary School, ita kuma an kashe mata miliyan 56. Ita ma me aka yi? Wai renovation aka yi, ba azuzuwa aka gina ba, kawai renovation aka yi, fenti da 'yan face-face. An kashe mata miliyan 46 da dubu 841 da naira 34 da kobo 42. Ko kuma misali na ƙarshe, in te garin Funtuwa, Sambo Model Primary School, ita ma an mata renovation da miliyan 33. Wa'anda ke makwataka da Aya Primary School Funtuwa, kai, Aya Primary School Funtuwa, an kashe mata miliyan 46 da dubu 891 da naira 34 da kobo 42. Ita kuma Hassan Usman Katsina an kashe mata miliyan 56 da dubu 179 da naira 169 da kobo 86. Wa'anda ke makwabtaka da Zayyana, Waziri Zayyana Science Primary School da Hassan Usman Katsina Science Primary School da Aya Primary School Funtuwa, kun ji abubuwan da aka ce an kashe an ma makarantunku fenti da 'yan face-face. Ba sai aka yi an gina sabon class, renovation aka ce. Kuɗin da ake ce an kashe, kowane zai ƙara azuzuwa ƙasa da sama da biyar, da azuzuwa da tebura da kujeri. Miliyan 62, miliyan 56, miliyan 46 ba ƙananan kuɗi ba ne ba. Haka zan bi kowace ƙaramar hukuma, zan gaya muku me aka ce an kashe ma ƙaramar hukuma cikin kowace shekara 4, kuma me aka yi da kuɗaɗen. Sauran hukunci ya rage muku, ƙananan hukumominku ne, primaries ɗinku ne, secondaries ɗinku ne. In an yi kun sani, in ba a yi ba kun sani. In ƙarya ake muku, ana yaudarar ku, ana cutar ku, kun san masu yi muku ƙarya, kun san masu cutar ku, kun san masu yaudarar ku. Daɗin gobe saurin zuwa. Shekara ta 2023 tana nan ta kusa zuwa, ta zo ma har ta wuce. Mutanen garin Katsina, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku jajirce, ku daure, ku yi ta addu'a. Ga samfarin addu'a. Ya Allah, mu bayinka ne masu rauni, kai Ubangiji mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba akan dukkan al'amura. Ya Allah, mu bayinka ne jahilai, sai abin da ka sanar da mu. Kai Ubangiji mu ne mai yawan ilimi, mai yawan hikima, mai yawan basira, mai yawan sanin dukkan abubuwan da ke zuwa su dawo. Ya Ubangiji Allah, wa'anda ke jagorancin yanzu a jihar Katsina, ya Allah, idan suna jagorancin mu ne akan adalci, akan ihsani, kuma akan gaskiya, kuma bisa ga amana, ya Allah ka taimake su, ya Allah ka ƙarfafa su, ya Allah ka haskaka musu, ya Allah ka kawar da kanka daga kurakuransu.
Amma ya Allah, idan jagorancin da ake mana yanzu a jihar Katsina, da yadda ake gudanar da dukiyarmu, in ana yi ne bisa ga zalunci ya Allah, ana yi ne bisa ga cin amana ya Allah, ana yi ne bisa ga rufa-rufa ya Allah, ana yi ne bisa a ƙarya ya Allah, ya Allah, kai ne wakilinmu, kai ne fiyayyen wakili, ba mu da wani wakili da ya dace wakilce mu sai kai. Mun miƙa wakilcinmu zuwa gare ka ya Allah, ka wakilce mu akan wa'annan masu zalunta mu in zalunta mu suke yi, ka kuɓutar da mu daga zaluncinsu. Wannan mulki da ka ba su ni'ima ka ce Allah ka fisge, Allah ka anshe, Allah ka ƙwace. Ya Allah, idan ka ƙwace, ka anshe, ka fisge, Allah ka mai da wannan ni'ima ta mulki a hannun bayanka wa'anda za ka taimaka mawa su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma wa'annan masu zaluntar mu, wa'anda ke sata dukiyar mu suna jin daɗi daga su sai 'ya'yansu suna gudun talauci, Allah ka yi masu tsawon rayuwa sai sun ga talauci. Mu kuma Allah ka ba mu haƙuri da kanka, ka ba mu juriya, ka ba mu dauriya, ka ba mu jajircewa, ka kuɓutar da mu kuma ka ciyar da mu daga arzikinka wanda baya da farko ba da ƙarshe, ka suturta mu daga suturarka. Wa'annan bayi naka ya Allah, dukkan abin da suke rufa-rufa wanda ba sa son a sani, Allah ka bayyana shi bayyana jama'a. Ya Allah, duk wani haɗin kai da za su ci gaba da yi don su ci gaba da zaluntar mu da cutar mu, Allah ka rogaza wannan haɗin kai. Allah ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargi tsakaninsu. Allah ka hana masa kwanciyar hankali. Allah ka firgita su firgishi daga gare ka. Allah ka farraka su farrakawa daga gare ka. Allah ka kunyata su kunyatawa daga gare ka. Allah, zaluncin da suka yi mana, Allah ka isa mana tun nan duniya, a lahira kuma Allah ka ɗauke mu ka shigar da mu aljanna saboda kuncin da suka mu a cikin duniya. Wannan samfari ne, ku yi ta irin wannan addu'a kuma fiye da wannan addu'ar. Insha Allahu babu shamaki tsakanin wanda aka zalunta da wanda ya zalunce shi. Addu'a sa ba shamaki tsakanin wanda ya addu'a tsakanin shi da Allah, in dai an zalunce shi babu shamaki, ya addu'a kamar yankan ƙasa ne, Allah zai karɓa, alkawari ne daga Allah insha Allah. Kuma daga ƙarshe, talakawan Katsina, mutanen jihar Katsina, ku haɗa kawunanku, ku aje dukkan wani bambance-bambance, ku zama tsintsiya maɗaukin ku ɗaya, ku kawar da ku daga kwaɗayin yau, don kwaɗayin yau bai maganin yunwa gobe. Ku haɗa kawunanku, yawanku ya fi ƙarfin tsirarin da ke riƙe da jijiyoyin wuyanku gaba ɗaya. Masu wahalar da ku a jihar Katsina gaba ɗaya ba su kai mutum 2,000 ba, ku kuma ku miliyan 7 da dubu 800. Ya za a ku ba mutum miliyan 2 bayan kuna da makamai na addu'a wanda za ku yi Allah ya raba ku da zalunci da azzalumai? Daga ƙarshe, addu'ar da aka ce za a yi gobe Litinin 10 ga wata, bakin Mahadi ya rufe, fargajaji ne. Billahi azum bakina ba zai rufe ba. Bakina murya ce ta marasa murya, mai wakilta marasa murya. Bakina na ba da sahihan labarai masu sahihanci. Ku kuma bakinku za ku roki Allah ne ya ɗora ƙarya akan gaskiya, ya ɗora azzalumai akan da ake zalunta. Wannan ba sunnar Allah ba ce ba. Malaman da aka tara ƙananan hukumomi, ku anshi wannan kuɗin addu'ar, daga cikin kuɗinku ne, daga dukiyarku ne, amma ku yi hankali, in kuka yi addu'a muguwa, billahi azum kanku za ta koma. Muna nan muna ƙirga, kuna addu'a mummuna, Allah ne maku tsinci ɗaya ɗaya. Mahadi na nan, ba ku iya mai komai sai abin da Allah ya rubuta masa. Ni ɗalibi ne na sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma na san ɗalibin sira baya shakkar azalimi, saboda Allah ya yi maganin azzalumai a da, kuma shi zai maganin azzaluman wannan zamanin, dukkan zamani mai zuwa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Wai sai ta yi tsugunne tana kuka, wayo ni ya Allah, yan binni ya kun izza ni kun ƙi kun fidda ni.
Hawa mai tuwo ma dallatu.
Wayo ni ya Allah, yan binni ya kun izza ni kun gaza fidda ni.